Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد, فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدساتها, وكل مهدسة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na wannan littafi na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wa tazir min al masawi wa ilaji mishkilat al bashariyya, wanda shine darasi na 48 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ana tare da Musa tun da ya riga ya gabata, mun fara magana akan arqabatu zatiyya, ma'ana abin da ya shafi kula da kai. Kowa ya lura da kansa, kowa ya lura da ɗabi'unsa, kowa ya bibi kuskurensa da abin da yake yi, ba ya dinga bibiyar sharrin bayan Allah ba. Mun ji daga cikin al'amura muhimmai wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni, shine ɗan adam ya zamto mai lura da kansa a kowane lokaci, ta yadda zai kiyaye haƙoƙin Allah da haƙoƙin bayan Allah a sirrance tun kafin ma abin da zai bayyana. Fannabiyu sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya faɗa cewa ita killaha haisu ma kunt wa atbi as-sayyi'ata al-hasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuliqin hasan. Wannan yana daga cikin raqabatu zatiyya, ma'ana lura da kai. Yau muna 27 ga watan Jumadal Ula, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 28 ga watan 11 miladiya ta 2024, a nan masallaci na mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Gaba da mala ya ci gaba da cewa shine wa qad zakara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min as-sab'ati allazina yakunu fi a'la darajatil janna yawm al-qiyamah. Haƙiƙa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambaci mutane guda bakwai waɗanda za su kasance a cikin maɗaukakiya Ma'ana madaukakiya daga cikin aljanna a ranar alkiyama. Wa yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Kuma Allah madaukakin sarki zai sanya su a cikin inuwa ranar da ba wata inuwa sai tasa. A cikin mutane guda bakwai, kamar yadda muka tsaya a hadisin wancan satin, shine na farko akwai imamun adilun, shugaba mai adalci. Yana daga cikin wanda Allah maɗaukin sarki zai sa su a cikin inuwa ranar da ba wata inuwa sai inuwar Allah. Shine imamun adilun, shugaba mai adalci na farko kenan. Na biyu, wa rajulun nasha'a fi ibadatillahi ta'ala, da mutumin da ya taso a cikin bautar Allah maɗaukin sarki tun yana ƙarami, ya taso yana matashinsa har zuwa tsufansa, shi ma yana daga cikin waɗanda Allah maɗaukin sarki zai sa su a cikin inuwa ranar da ba wata inuwa sai inuwarsa. Na uku daga cikin waɗannan mutane shine rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu, ma'ana la ta'lamu shimaluhu hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Mutumin da yake yin sadaka da dama hagunsa ma bata sani ba, shine yana yin sadaka saboda Allah a ɓoye ba tare da wani ya gani ba. Shine allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala azan lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Su ne waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu a sirrance da kuma a bayyane, sannan bayan sun yi wannan ciyarwa ba sa biyo abin da yake mannan wala aza, gori ko cutarwa a cikin wannan ciyarwar da suke. Na huɗu, wa rajulan zakarallaha khaliyan fa fadat ainahu, da mutumin da ya ambaci Allah a keɓance idanuwansa suka zubar da hawaye saboda tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ya tuna azabar Allah ko kuma wani tsanani da zai shiga a ranar alkiyama. Dalilin wannan ya zubar da hawaye, to shi ma yana daga cikin waɗanda Allah maɗaukin sarki zai sanya su a cikin inuwa ranar da ba ta inuwa sai ta Allah maɗaukin sarki. Na biyar, wa rajulun mu'alliqun qalbu bil masajid aw kama da mutumin da zuciyarsa take rataye da masallaci ko masallatai. Abinda ake nufi da wannan shine idan ya je masallaci a sallar azhar, to zuciyarsa tana nan cikin masallacin, buri yake, fata yake a sake kira ya dawo domin ya sallar la'asar. In ya yi sallar la'asar, jira yake a kiran sallar magariba ya dawo, zuciyarsa tana masallaci, ko ya fita sai ya dawo. To irin wannan shine mutumin da zuciyarsa ta ratayu da masallaci, shi ma Allah zai sa shi cikin inuwa ranar da ba wata inuwa sai tasa. Na shida shine wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alai wa tafarraqa alai, da mutane guda biyu da suka haɗu saboda Allah suka yi abota, dalilin wane yana son Allah yana son annabi suka yi wannan abotar tasu. Idan wannan mutumin ya saba wa Allah ko ya saba annabi, zai iya rabuwa da shi dalilin wannan. Saboda haka sun haɗu saboda Allah, sannan kuma sun rabu saboda Allah. Idan ya saba wa Allah ko ya saba annabi, za ka iya rabuwa da shi. Ka gina soyayyarka ne da abotarka ne saboda mai biyayya da yake wa Allah da manzansa. To waɗannan mutane guda biyu za a sa su su ma a cikin inuwar da ba wata inuwa sai ta Allah maɗaukin sarki a wannan rana. Sannan daga cikin waɗannan mutane ko na bakwai, tunda wannan shine na shida, shine wanda malam ya kawo a nan. Wa rajulun da atu mar'atun zatu mansabin wa jamalin, mutumin da mace ta kirawo shi ma'abociya daraja da ɗaukaka da kuma kyau, ta kirawo shi fasikanci da ita.
Faqala inni akhafu Allah rabbal alamin. Sai ya ce ni ina jin tsoron Allah madaukakin sarki. A ƙarƙashin wannan, a cikin Riyadus Salihin an kawo kissa wasu mutane guda uku, kamar yadda wancan satin mun ba da kissa. Mutane guda uku bayan sun yi tafiya sun dawo, sai dare musu a hanya. To sai suka ce ga wani kogo can, me zai hana mu shiga ciki dan mu fake, in safiya ta yi mu karasa cikin gari? To suna shiga, sai wani ƙaton dutse sai ya gangaro, sai ya rufe su a cikin wannan kogo. A tura ba za su iya ture shi ba, ba yanda za su, hankalinsu ya tashi. To sai ɗaya daga cikinsu ya ba su shawara cewa fa ba abin da zai iya fitar da mu daga cikin wannan kogo face kowa sai dai ya tawassali da aikinsa na ƙwarai, ya roƙi Allah da shi, Allah ya fitar da mu daga cikin wannan tsanani da muke ciki. Na farko sai ya magana cewa zai yi tawassali da aikin da yake yi, ya ce ya Allah, ina da iyaye guda biyu, ina musu hidima, ba na fara ba wa kowa abinci sai sun ƙoshi na fara ba su tukuna, ko ‘ya'yana ko matana ko waye, sai na fara sallama iyayena sannan nake ba su. To wata rana sai na fita dan na nemo abinci, to sai nisa, mana nema ya nisa, na daɗe ban dawo ba har dare. Iyayena suka jira suka jira ban dawo na kawo musu abincin da nake kawo musu ba, sai bacci ya ɗauke su. Lokacin da na dawo sai na ga sun yi bacci, ga nono da na samu a ƙwarya, ni kuma ba na son tashe su in yanke musu baccinsu. To sai na riƙe wannan ƙwaryar nonon a hannuna, ban zauna ba, ina jira su tashi in ba su sha. Ga yara suna kuka a ƙarƙashin ƙafafuwa na, suna kuka na yunwa. Haka ya rarraye su suka yi bacci, bai ba su ba, bai ba kowa ba. Sai da ya jirawo wannan iyayen nasa guda biyun nan har asuba ta ya tashe su, ma'ana suka tashi, sannan ya ba su suka sha. Daga baya ba 'ya'yansa da matansa. Ya ce ya Allah, ina yi wannan saboda ya neman yarda ka ne, Allah ka buɗe mu daga cikin wannan hali, ka fitar da mu, wannan dutse ya kauce mu wuce mu fita. To sai dutsen ya ɗan kauce gefe, suna hango waje amma ba za su iya fita ba. Na biyu sai yake cewa ya Ubangiji, shine wannan wanda mala ya kawo a cikin wannan hadisin, ya yanko su mutane guda bakwai ɗin. Ina da wata baiwa Allah, ‘yan uwarsa ce, wanda a duniya ita ya fi so, yana tsananin santa a duniya fiye da kowa, fiye da komai. To sai ta zo tana buƙatar taimako, sai yake ce mata ba zai bata wannan taimakon ba har sai ta amince masa ya yi fasikanci da ita. To sai ta ce ita ba za ta yi wannan. To sai ta tafi. Bayan wani lokaci ta sake dawowa, bayan an shiga tsananin rayuwa, ga yunwa, ba su da abinci, ba komai. Sai ta dawo ta ce to ta yarda akan wannan buƙatar. In ba kowa baya ganin ka, Allah yana ganin ka. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Kaga muraqaba kenan ko? Sai Allah yana tare da su. Mutum biyu ne ko mutum uku ne ko waye, to Allah yana tare da ku, da jinsa da ganinsa da iliminsa, duk abin da za ku. To sai ya ji tsoron Allah, ya ce ki tafi na fasa. Ya ban mata kuɗin da abincin da sauransu. Sai ya ce ya Ubangiji, ina yi wannan dan neman yardaka, Allah ka fitar da mu daga cikin wannan kogo da muke ciki da dutse ya rufe mu. Sai dutse ya sake kaucewa gefe, suna hango waje amma ba za su iya fita ba. Na uku sai yake cewa ya Ubangiji, wata rana na yi aiki, na yau wani bawan Allah aiki gaba ɗaya ya sallama kowa bayan mun masa aiki na ƙwadago kenan. Ni kaɗai ne bai bani aiki na ba, sai na lada na ba, sai na tafi na ban masa haƙƙi na. Bayan wani lokaci sai na dawo. To kafin in dawo, shi kuma wannan bawan Allah sai ya ɗauki kuɗin aikin nawa ya je ya siyo akuya. Akuya ce ta haihuwa, suka zama awaki da yawa, da tumaki da shanu da raƙuma da bayi. Duk wannan kuɗin aikin nasa ne ya ta juya masa, ya ta juya masa, sai da ya zamto dukiya mai yawa. Bayan wani lokaci mai tsawo sai ya dawo ya ce ya kai bawan Allah, za ka iya tunani ni ne maka aiki lokaci da ya wuce mai tsawo baya? Sai ya ce eh, na tuna. To ya ce ka bani haƙƙina, kuɗin aikin da ne maka. Sai ya ce to abin da kake gani na waɗancan tumaki da awaki da shanu da raƙuma da bayi duk naka ne, je ka kwashe su.
Dukiyar ka ce. Ya ce, bawan Allah, ka kai min izgili, na zo ka bani haƙƙina kawai. Sai ya ce, ba izgili nake maka ba, da gaske nake. Sai ya kora komai, bai ban masa ko da tinkiya guda ɗaya ba. Ya kora ya tafiyarsa. Ya ce, ya Ubangiji, ina yi wannan aikin dan neman yardar ka ne, ya Ubangiji, ka fitar da mu daga cikin wannan hali da muke ciki. Sai dutse ya fingire gefe, sai suka fito suka yi tafiyarsu. Kaga me muhallin shahid abin da ya kawo a nan shine muraqaba ko arriqabatu zatiyya, kiyaye kai, ma'ana kula da Allah da lura da sabawa Allah, kan mutum ya saba Allah dan ba a ganin sa. Wannan mutum wanda mala ya kawo, matar ta zo, ya samu dukkan wata dama da zai yi wannan saɓon, amma bai yi ba. Sai ya ce wa zalika li annahu raqaba rabbahu wa taraka ma'asiyatahu haisu la yarahu ahad. Wannan bawan Allah ya lura da ubangijinsa cewa yana ganinsa, ya bar saba masa ta yanda ba wanda yake ganinsa daga cikin halittu. Amma duk da haka, saboda kiyaye dokar Allah, sai ya ƙyale wannan saba wa Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarƙashin wannan. An gane ko? Wanda shine raqabatu zatiya, ma'ana mutum ya dinga jin cewa duk inda ya tsinci kansa zai kiyaye dokokin Allah, wanda ya ɗora shi ko wanda suke mutane suna ganin ka ko ba sa ganin ka, to za ka kiyaye dokar Allah, kana jin tsoron Allah, shine muraqaba din. Ka kiyaye dukkan saɓawa Allah ko da mutane suna ganin ka ko ba sa ganin ka. Domin akwai saɓon da ya zamto saga'ir ne, ƙananan zunubi ne, amma dalilin bayyana shi mutum yana alfahari, yana saɓon mutane ma su gani menene a ciki, to wannan sai ya zama babban saɓo ma dalilin wannan. Ko da ƙaramin zunubi ne, ba babban zunubi ba, amma saboda yadda kake fitowa cikin mutane kana yi hankalinka a kwance, ba abin da ya dame ka, to dalilin wannan sai ya zamto babban saɓo. Amma wanda yake saɓo yana jin kunyan mutane, yana ɓuya ya yi a ɓoye, ana sa rai wannan zai tuba da alamar ɓarɓashin imani a zuciyarsa. Saɓanin wanda yake shi ba ruwansa, komai zai a fili, kayan maye zai sha a fili, ya kunna ya ta yawo a cikin unguwa, ba ruwansa, ana ganin sa. Duk wani saɓo baya jin kunyar kowa. Shine aka ce fa iza lam tastahi fasna ma shi'ta. In baka jin kunya, to ka aikata duk abin da kake so. Wannan rashin kunya ne. Kunya tana daga cikin yankin imani. Ka ji kunyar bayan Allah, bayan kunyar mahaliccinka, cewa Allah fa yana ganin ka, ya baka ji, ya baka gani, ya baka lafiya, ya baka abinci, ya kamata ka ji kunyar saba mu. Sannan bayan Allah da suke ganin ka, ka ji kunyar su. Duk wanda yake idansa ya bushe ko zuciyarsa ta bushe, baya jin shayi, baya jin wani ɗar a zuciyarsa dan yayi sabo, yana ganin normal ba komai, to wannan zuciya ta lalace, ma'ana ta bushe kenan. Thumma qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Shine zukatan wasu daga cikin bayi sun bushe kamar dutse, ko sun kuma dutsen tsananin bushewa saboda rashin imani. An gane ko? Wannan shine abu na 15. Abu na 16 daga cikin abubuwa guda 28 ɗin nan da muke karantawa shine ad-dubbu wasihhatu, ma'ana likitanci da lafiya. Musulunci bai bar komai ba face sai da ya bayani. Ma'ana ka a musulunci an baka dama ka nemi lafiyarka da abin da yake kiyaye abin da zai haifan maka da larura a jikinka ko inda kake rayuwa, ɓangaren jiki ne ko ɓangaren muhalli da sauransu. Asihatu matsalabu kulli insani ala wajhil ard. Mala yake cewa lafiya fa abin nema ne ga kowanne ɗan adam a bayan ƙasa. Wa qad ashara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ila ba'd al-wasaya wal qadaya as-sihhiyya. Mala yake cewa haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni zuwa wani sashi daga cikin wasiyoyi da kuma abubuwan da aka zartar na ɓangaren abin da ya shafi lafiya, allati tufidu fil wiqayati min al-amradi, wanda za su taimaka wajen kariya daga rashin lafiya, wa tahussu ala tadawi bi ghairi ma harama Allah min al-adwiyati Annafi'a. Sannan kuma ya kwadaitar akan yin magani ba tare da abin da Allah ya haramta ba daga cikin magunguna wanda suke masu amfani. Wannan ba laifi ba ne a musulunci. In kana fama da larura ko wani ciwo yana damunka, to an baka dama, an halatta maka ka nemi magani. Amma sharaɗin shine maganin ya zamto kamar da malaman likitanci na musulunci suka faɗa, shine idan za ka yi magani ya zamto inda wani abu ne na ɓangaren ruƙuya, abin da ake faɗa ɗin ka san abin da kake faɗa, ka san ma'anar abin da kake karanta, inda larabci ne, inda wani yare ne, in ma da Hausa ne, to ka san menene kalmomin da kake faɗa. Ka baka wasu ɗalasi, wasu kalmomi, hatimai da sauransu wanda baka sanin ma'anonin abin da kake karantawa. To wannan yana daga cikin sharaɗin farko, ya zamto in za ka yi magani, in addu'a ce aka baka, ka san ma'anar addu'a. Menene a ciki? Akwai shirka a ciki ko akwai saba Allah ko saba annabi a ciki? Ka san ma'anar addu'a. Na biyu, ya zamto ba da abin da aka haramta ba za ka yi magani. Kamar misali giya, a ce ai da giya ake haɗa wannan magani, ko da wani kayan maye za a haɗa a sha, to wannan bai halatta ba. Duk abin da ya zamto datti ne baya maganin cuta, sai dai ya ƙara cutar. An gane ko? Sannan na uku, ya zamto abin da za ka yi maganin da shi, ko dai ya zamto ruƙuya ce, addu'a ce za a yi a tofa a cikin ruwa a sha, ko a yi wa wannan mai mara lafiyan a yi masa addu'ar, a yi masa karatun ya warke. Ko kuma ya zamto da magunguna, itatuwa ne irin su habbata sauda, hulba da sauransu za a yi amfani da su, ko ƙwaya da ake amfani da ita ta zamani ɓangaren bature, to wannan ya halatta. To shi yasa ya ce maka ya kwaɗaitar da neman magani ba tare da abin da Allah ya haramta ba daga cikin magunguna masu amfani. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗinsa manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa bi hasbi bin adam luqaimatin yuqimna sulbahu. Ya ishi ɗan adam wasu lomomi, ɗan lomomi ɗaya, biyu, uku, don ya tsaye da abin da yake ƙashin bayansa, wannan spinal cord. Ka ɗan ci loma ɗaya, biyu, uku, ka ɗan samu ƙarfi don kar ka mutu. Ko nan me ake nuna maka? Yawan cin abinci da yawa yana kawo rashin lafiya. Ka take cikinka, kai ta nishi, ko ina ka cike shi da abinci, sai aka ma'ana ka zamto, ya zamto ka kasa cikinka kashi uku. Na farko abinci, na biyu ruwa, na uku wanda zaka sha numfashi, zaka shaƙi numfashi. To amma duk ka cike wannan kasan guda uku da abinci, to ya zaka yi ka lafiya? To shi yasa manzo Allah ya gaya ma dan a kiyaye lafiyar ka, ya ishi dan adam ya ci wasu ƴan lomomi da ba su kai sun kawo ba, sai ga baya rashin lafiya irin wannan, saboda me? Yana cin abinci daidai. Fa in kana la mahala, fa in kana la mahalata fa'ilan fa sulusuhu li ta'amihi wa mana fa sulusun li ta'amihi wa sulusun li sharabihi wa sulusun li nafasihi. To sai manzo Allah ya ce in ba makawa ba za ka iya cin loma ɗaya, biyu, uku ba, tai ma kaɗan, sai ka aikata cewa ka ci sama da haka. To sai aka ce 1/3 ya zamto ka bawa abinci, sannan 1/3 ka bawa ruwa, 1/3 ka bawa numfashi wanda za ka shaƙi numfashinka. Wannan me yake nuna maka? A ɗubu wasiha, likitanci da lafiya a musulunci. Wannan yana daga cikin abin da zai taimaka maka kiyaye lafiyarka. Daga cikin hikimar yin azumi, malamai sun kawo falalar azumi da hikimar da ta sa aka wajabta yin azumi shine yana ƙara lafiya. Wani hadisi yake cewa sumu tasuhu, duk da hadisi malamai suna cewa da ifi ne, ma'ana ku yi azumi za ku samu lafiya. Wanda yake yawan rashin lafiya, yake yawan rashin lafiya, in yana yawaita azumi zai samu lafiya. Saboda mai wannan azumin ka rage cin abinci, yawan cin abinci shi yake kawo yawan larure-larure. To za ga da azumi ba a rashin lafiya sosai, saboda me? An rage cin abinci. Wanda shi ma yana daga cikin hikimar musulunci ta likitanci a musulunci, shine abin da aka kawo ma'ana. Wa hadhihi wasiyatun law umilat biha al-bashariyatu al-yawma la salimat min al-kathiri min al-amradi al-muntashira. Mala yake cewa wannan fa wasiya ce wanda da a ce dan adam a yau za su yi amfani da ita, to da sun kuɓuta da yawa daga cikin rashin lafiya wanda suke yaɗuwa a cikin al'umma, da ba su same su ba.
Domin yawancin rashin lafiya da suke faruwa shine dalilin cin abinci yake kawo. An ji hadisi na farko? Wa qala sallallahu alaihi wasallam, hadisi na biyu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli da'in dawa'un fa iza usiba da'un da'i bari'a bi iznillahi ta'ala. Li kulli da'in dawa'un, ko shine hadisin da masu magani suna fakewa da shi, ko ya ga mutum ya ce ai dukkan cuta tana da magani, zai je sassako itatuwan da bai san ma ma'anarsu ba, bai san amfaninsu ba, zo ya ta baku kuna sha. Ko da zarar mai magani ya zo zai tallan maganin sai ya ce duk kulli da'in dawa'in, hadisin annabi ya ce ai kowace cuta tana da magani. To shin maganin ne? Ko ka gano bincike ya gano cewa shi wannan maganin cutar ne? To a nan annabi yake cewa li kulli da'in dawa, kowace cuta tana da magani, kakka cire kowace. Fa iza usiba da'un adda'i, idan magani ya samu wannan cutar to bari a bi iznillah, zai warke da izinin Allah. In dai an dace da maganin cutar, Allah ya kawo ƙarshen cutar, to sai ga an warke. Kowace irin cuta ce, a riƙe sababi, a sha maganin, a dogara ga Allah. Ka a dogara da wannan maganin shi zai ba da lafiya, to ba za a samu lafiya ba. A dogara Allah shi yake ba da lafiya, cewa Allah da ikonsa da ƙudurarsa zai bani lafiya, ba wai dan na sha wannan magani. Shi yasa daga cikin al'umma a yanzu imanin ya yi ƙaranci, ba kamar na lokacin sahabbai ba da suke da ƙarfin imani da yaƙini. Azkar da ake bayarwa, wani yana ganin in yayi su ba za su yi mai ba, sai ya sha magani na ƙwaya ko allura da sauransu. Da ya yi wancan ɗin da imani za su yi. Kamar lokacin da wasu sahabbai, mun sha ba da kissa, suka je wani gari za su sauka, ba a sauke su ba, aka kore su. Suna tafiya suna zuwa bayan gari haka, sai wannan sarkin garin kunama ta harbe shi. Aka yi aka yi wannan dafi ya sauka, aka kasa. Duk magani da bokaye da sauransu da waye suka rasa yadda za a yi sarki ya samu lafiya. Sai aka ce to a ruga da gudu a je a kira waɗancan sahabban ko waɗancan bayan Allah da suka zo muka kore su, wataƙila tare da waninsu akwai maganin wannan larura. To sai aka zo aka kira wasu aka ce ga abin da ya samu sarki, kunama ta harbe shi an rasa magani, kuna da magani? Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce ina da magani, amma da sharaɗin sai kun bani lada tukunna. Menene sharaɗin abin da za ku bani in masa magani? To sai suka ce za su bashi wasu adadin tumaki ya je ya yi wa wannan sarki magani. Yana zuwa sai ya je karanta masa Fatiha, yana karantawa sai ya samu lafiya a take nan, kamar a cire zare ko gashi daga cikin gari haka ya ji an saɓule ciwon gaba ɗaya cikin 'yan sakanni. To sai aka ba su wannan tumaki suka tau. Bayan sun dawo suka ce to ba za mu yi amfani da su ba sai mun je mun nemi fatawar annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin wannan abin da muka yi daidai ne, za mu yi amfani da wannan ladan da aka ba mu? To sai suka zo bayan sun dawo suka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru. Sai ya ce shin ma wa ya sanar da kai ita wannan Fatiha din? Ruqya ce. Sai ya ce ai ya san cewa alqur'ani ai maganin komai ne, shifa'an min kulli da ko shi alqur'ani ai da waraka ne na kowace rashin lafiya. To sai manzo Allah ya tabbatar da su ya ce ku je ku raba wannan abu. Kaga me? Fatiha ce. Kai kana ganin kawai ko Fatiha ana iya ruqya da ita, a karanta kafa bakwai, duk abin da yake damunka zai warke insha Allah bi iznillah. Ka riƙe wajen, ka dafa wajen, ka karanta ko a duba a sha. To kaga wannan yayi musu ko? Amma wani daga cikin mutane a yanzu in yayi ba zai ba, ko zai karanta duba za ta yi masa, saboda babu yaƙinin cewa ya yadda za ta yi masa. Inda ya yi imani in yayi za ta yi, za ta yi. Yana daga cikin abin da yake sa a samu warka yaƙini da sakankan cewa in na yi kaza Allah zai taimaki ni, zai amsa mu. To shine a nan manzo Allah yake cewa kowace cuta tana da magani. Idan wannan maganin ya samu cuta sai kaga an warke da izinin Allah. Sannan hadisi na uku, abin da yake ƙara maka bayani akan adub wasiha, likitanci da magani, shine manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, idza sami'tum bi da'un bi ardin fala tadkhulu alayhi, wa idza waqa wa antum bi ardin fala takhruju minha firaran minhu.
Idan kuka samu labarin wata annoba a wani gari ko wata ƙasa ta shiga cikin wannan ƙasar, to kar ku shiga cikin wannan garin. Ku zauna a ƙasar ku, kar ka je ka ɗebo ka kawo ƙasarka ko garinka. Idan kuma ta faru a cikin wani gari, kuna cikin garin, kar ku fita daga cikin wannan garin don guduwa daga wannan mai annobar da ta same ku. Wannan me yake nuna? Kiyaye lafiya. In wata annoba ta samu iya gari ko jiha, to 'yan jiha su zauna a iya jihar, abin ya ƙare a iya su. Kan wani daga jihar ya fita ya shiga wata jihar, abin sai ya yaɗu. Ko a wata ƙasar sai ga abin ya yaɗu. Me ake nuna maka? Kiyaye lafiya da likitanci. Bai halatta idan ka ji gari ana annoba ka ce ai kai mai imani ne zaka je ka shiga, bai halatta. Ko kuma a'a, dan tsoro, tsoron mutuwa, ana annoba a garinku ko in bar garin. Wataƙila ka ɗauki wannan cutar ka tafi da ita wannan ƙasar da za ka shiga, ka zama tuwaki ɗaya ba ta gari ke. Ka shiga cikin wannan ƙasar ko duk ka yaɗa musu wannan cutar. Maimakon da lafiya suke, abin watakila zai iya takaituwa a iya jihar ka ko ƙasarka, amma ka ɗauki abin ka kai shi wata jiha ko wata ƙasar. Saboda haka wannan ma me yake nuna maka? Kiyaye lafiya da abin da zai iya cutar da mutane. Sai yake cewa wa hadha aslun fi ma urifa fi tubbi ba'da qurunin bil hajri as-sihhi. Yace wannan fa shine asalin abin da aka riga aka sani a ɓangaren abin da ya shafi likitanci. Akwai cutukan da ana iya ɗaukar su, aka ce ka gujewa kuturu kamar yadda zaka gujewa zaki ko mutu da sauransu. Wannan ba yana nuna kuma wai ka kyamace shi ba dan yana da cutar kuturta albaras, wanda akwai baras ko wanda watakila za ga hannuwansa suna yankewa ko yana zubar da ruwa da sauransu a cikin wannan cutar tasa. Ba a ce ka je ka danƙe shi ka je ka samu cuta ba, a'a, za ku iya zama da shi a gefe ba tare da an kyamace shi ba. Amma abin da zai kai ga ka ɗauki cutar kai mu'amala da shi ko kai mu'amala da abin da yake aiki da shi, wannan ba ka kiyaye ba. An ce ka gujewa mai wannan cutar kuturta ɗin kuma da za ku gujewa abin da yake zaki, ba kuma ka guje shi ka kyamace shi ba, a'a, ka kiyaye kai ya kai ga abin da za ka iya ɗauka wannan cutar. Akwai cutar da ana iya ɗaukar ta dalilin shaƙar numfashi, wata kuma dalilin haɗuwar jini da sauransu. To sai a kiyaye waɗannan ƙa'idojin, amfani da kamar reza ko allura ko irin ma'ana wanda mai wannan cuta ya amfani da shi, sai a dinga caccanja. Kamar wajen aski ne, shi ma kowa ya dinga masa aski da rezarsa ko da abin ɗinsa, ko a wanke ko a ƙona, don ka a dinga yaɗa cututtuka. Duk wannan musulunci ya zo da shi. Ko ya samu rezarsa ko abin nan ɗinsa ya amfani da shi, ka a dinga sharing wannan yayi wannan yayi. Za ka iya ɗaukar cutar da ake iya ɗauka ta ɓangaren jini ko haɗuwar jini. Duk wannan ya nuna maka a cikin wannan hadisi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam: ala la yalumanna imru'un illa nafsa, yabitu wa fi yadihi rihu gamrin. Maza Allah yake cewa ku saurara, kada mutum ya zargi kowa sai kansa. Idan mutum ya kwana a hannunsa akwai ƙanshin miya, duk abin da ya same shi kai ya zargi kowa. Ka ci abinci ba ka wanke hannunka ba, idan ɓera gwaigwaye hannunka ko ya gutsure ma ɗan yatsa, to kar ka zargi kowa sai kanka. Wannan me yake nuna maka? Ka kiyaye lafiyarka. In an ci abinci a suɗe hannu ko ka je ka wanke hannunka, ko yul'aqa ma'ana an yarqi a yadahu aw yulqa, ko a cikin hadisin ka suɗe ko a suɗe ma, ko in ka ci abinci sai ka suɗe hannunka ko a suɗe maka. An gane ko? Maimakon ga abinci ka ci amma baka suɗe, sai ka goge da hannu ko ka je ka wanke. Yana daga cikin sunna an ci abinci a suɗe wannan hannun 'yan yatsun da kwanon da aka ci abincin, domin akwai akan iya samun albarka wannan. Kamar iyaye na da suna faɗa wannan, a ce je ka siɗe a kwano ko ka siɗe kwanon da ka ci abinci, sannan ka siɗe hannunka. In kana cin abinci a riƙe kwanon, kama shi ka riƙe. Haka iyaye suke koya da a ce kar ka sake kana cin abinci kwano yana motsi yana motsi, ka kama shi ka riƙe shi da wancan hannun, sannan ka ci da hannun dama ka jawo shi gabanka. To sai ga an zauna lafiya, an samu tarbiyya da kuma albarka ta.
Rayuwa a wancan lokaci. Amma yanzu ga wani yana can kwana, yana can gefe, ya miƙar da ƙafa sama, yana miƙa hannu haka yana cin abinci. Kaga ba ladabi mai kyau. Da sa in aka ga yaro ya miƙe ƙafa yana cin abinci, sai an tsawatar ko a da kishi ma, a ce tankwashe ƙafa kai cin abinci, ko zaman cin abinci ake cewa ka tankwashe ƙafa, sai ka yi nutsuwa ka zauna ba tare da surutu ba, mutum sai ya ci abinci cikin nutsuwa. To ana sai ake cewa kada kowa ya zargi kansa, kan mutum ya zargi kansa in ya kwana da hannunsa, a hannunsa akwai ƙanshin miya, da abin da ya same shi to wannan shi ya jawa kansa. Wa hadha tawjihun bi ghasli al-aidi ba'da ta'ami wa bi khassatin idza arada al-insanu an yanama, faman ahmala zalika fala yalumanna illa nafsa. Mala yake cewa wannan fa fuskantarwa ce wajen wanke hannaye bayan an gama cin abinci, musamman idan mutum ya yi nufin zai kwanta ya bacci. Duk wanda ya wulakantar da hakan ko ya yi sakaci akan haka, wani abu ya same shi, to kai ya zargi kowa sai kansa, domin shi ya jawa kansa wannan abin da ya same shi. An gane ko? Wanda shi ma yana nuna maka dubu wasiha ke. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce alhabbatu sauda'u shifa'un min kulli da'in illa sama. Habbatu sauda, black seed, magani ne, waraka ce ta kowace cuta sai dai mutuwa ta kaɗai ce ba ta maganinta. Amma duk wata cuta in dai kai amfani da ita yadda ake haɗin, akwai inda ake haɗa kaza da kaza sai baka maganin kaza. Masu ilimin abun sun ƙware, za a haɗa habbatu sauda da hulba da waye sai baka maganin kaza. Da kuma me cokali ɗaya za ka sha da safe, da rana maka sha cokali ɗaya, da yamma ka sha cokali ɗaya, ko kuma cokali biyu biyu. Haka dai masu bincike da suka yi aka ce in aka haɗa ita habbatu sauda ɗin maganin komai ce, duk wata cuta sai dai mutuwa ce kaɗai ba ta maganinta, domin ba maganin mutuwa. To a nan wani sai aka karanta hayyatu sauda shifa'un min kulli da'in illa sama. Wani sai ya zo karanta hayyatu sauda, bakan macijiya, magani ne na kowanne cuta. Sai ya je samu bakan macijiya ya kashe ta, aka dandaka aka yi magani, ana ba mara lafiyan ya mutu. Kaga ba karanta hadisin daidai ba ko? Mummunan fahimta kenan. Maimakon hayyatu sauda, ma'ana habbatu sauda, sai ce hayyatu sauda, bakan macijiya, maimakon habbatu sauda. To shi yasa in aka samu kuskure a wasu abubuwan ko magani aka samu kuskuren haɗawa, to sai ya haifar da illa. Wa qad sabata ilmiyan anna habbata sauda taqwi jihazal mana'ati fil jismi, fa hiya bizalika shifa'un min kulli da'in kama akhbara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Mala yake cewa hakika ya tabbata a cikin ɓangaren abin da ya shafi ilmiyan, a ilmance, ita habbatu sauda tana ƙarfafa abin da yake jikin mutum a ɗabi'ance. Wanda yake yawan amfani da habbatu sauda yana ƙara masa ƙarfin jiki da gabansa. Saboda haka sai ta zamto waraka ce ta kowace cuta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a wannan ɓangare. Wannan shine a ɗubu wasihatu, ma'ana likitanci da kuma ɓangaren kula da lafiya a musulunci. Duk abin da zai haifar maka da illa da cuta, to musulunci ya kira da ka guje shi, domin an ce dama shi a al'ilaju khairin mina dawa ko zai zamto a menene ka kula da ita wannan rashin lafiyan kafin ta same ka, shi ya fi alkhairi da a ce bayan ta same ka sannan za ka yi magani. Lura da abin da zai iya haifar da ita shine abin buƙata a musulunci. Sai abu na 17 a taƙaice shine annazafatu wat tajammulu, tsafta da ado da kwalliya kenan a musulunci. Shi ma ya zo da wannan, mutum ya zamto mai tsafta da kuma yin ado. Hasan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala nazafatil badani wasiyabi wal buyuti Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar akan yin tsafta ta ɓangaren abin da ya shafi jiki da kaya da kuma gidaje. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu ar-rihu at-tayyiba. Annabi sallallahu alaihi ya kasance yana ƙayatar da shi, yana burge shi kanshi mai daɗi ya ji yana fitowa daga cikin mutum, yana son wannan. Shine turare. Manzo Allah yana son turare, duk da kanshin da yake yi sai ya ƙara da turare. In kana da kyau ka ƙara da wanka ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam gumunsa kanshi yake, yawansa kanshi yake. In aka katsu wannan gumun nasa aka haɗa turare da shi, har kayan ya mutu baya daina kanshi. Gumin manzo Allah kenan, mix ake yi ma da gumunsa, aka haɗa wannan gumin nasa da wani turare aka shafa, to wannan kayan sai dai ya mutu kanshin bai daina. Amma duk da haka yake sa turare. Manzo Allah yana son, yana burge shi ya ji kanshi mai daɗi. Wa yakrahu riha al-khabitha, sannan kuma yana ƙin abin da yake iska wacce take mara daɗi mai wari, abin da zai zamto yana wari yana canza, manzo Allah baya son shi. Wa min wasayahu sallallahu alaihi wasallam fi zalika, yana daga cikin wasiyarsa a ɓangaren hakan shine kamar yadda za mu ji. To ala ayi hal, kafin wannan, abin da ake nufi da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun sha kun ka karanta a cikin hadisai ko da a kusa kusa cikin Umdatul Ahkam, a lokacin da wani sahabi ya kawo masa hadarawat ko bukul, ɓangaren abin da ya shafi 'ya'yan itatuwa, a cikinsa akwai wani ɗan canjin ƙanshi. To sai aka kawo shi wajen manzo Allah, sai ya ƙi ci. Sai ya ce kai ka ci, wannan sabon da ya kawo masa, domin ina ganawa da wanda baka ganawa, ko ina ganawa da mutanen da ba, ma'ana da halittun da baka ganawa da su, su ne mala'iku. Domin mala'iku suna ƙin, ba sa so irin abin da 'yan adam ba sa so, abin da yake cutar da 'yan adam, to su ma mala'iku yana iya cutar da su. To sai aka ce in ka ci tafarnuwa ko albasa ka zauna a gida, ka zo masallaci, sai ka tsaftace bakinka ko ya daina wannan warin. Kaka je ka ci ta ka zo ka takura na kusa da kai. In ka ci akwai abin da zai wanke ya daina, to za ka iya shan, ma'ana hadiyar wannan tafarnuwa ɗin, ka sa abin da zai sa ƙanshi ba tare da ka cutar da ɗan uwanka ba. Malamai sun yi istinbadi akan in wani ko in ɓangare taba ko kayan maye wanda in ya doso ka sai kai amai saboda wari ta tsama shi. To kaga wannan musulunci inda hankali ga masu wannan ba za su sha ba, ko dan kyamar da za a yi musu in aka zauna da su ba daɗi saboda warin wannan abin da suke sha na kayan maye. To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son ya ji kanshi, ya samu abu mai kanshi, sannan kuma yana ƙi daga cikin ɗabi'arsa baya son wari, duk wani abin da zai canja. To arun alaika ya ayyuhal muslim, ko ya ayyuhal muslim, aibi ne a gare ka ya kai musulmi, ya zamto in ka wuce a ji kana tashi kana wari. Wani in ya wuce ta wani layin ko ta wani wajen ko lungu, in ya wuce sai bayan minti 30 ana jin warinsa. Kuma musulmi wannan kaga ya bar sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba daga cikin koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kin yin tsafta. Akwai abubuwan da ake ka lura da jikinka, ka ringa wanka, ka wanke kayanka, ka sa turare, kar ka wuce a ji wari, a ji kanshi. Ana gane manzo Allah ya taho ne da kanshi, ana jiyo kanshi mai daɗi, za a ce to ga annabi ne ya taho sallallahu alaihi wasallam. To shine sunna da kuma abin da manzo Allah ya karanta. Dan adam namiji ko mace ya zamto mai tsafta, a ga kayansa tsaf-tsaf, jikinsa tsaf-tsaf, inda yake rayuwa a ga tsaf-tsaf, ɗakinsa ko inda yake kwana da inda yake zama da sauran gidansa a ga yana lura da su. Ba mumini ba ne cikakke wanda za a gan shi yana tafiya kayansa kaca-kaca ba tsafta. Ba daga cikin abin da yake ɗabi'a ta musulunci ka bar jikinka a lalace kana wari da sauransu. An gane ko? To wannan yana daga cikin abin da yake karanta maka Muhammadu Rasulullah kenan sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine ake gaya ma ɗabi'unsa da halayensa dan ku kai koyi da su. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam, daga cikin wasiyar da manzo Allah yayi sai ya ce idza kana li ahadikum sha'run falyukrimhu. Idan ya kasance ɗaya daga cikin ku yana da gashi, to ya girmama shi, ya girmama wannan gashin nasa, kai ya bar shi duk zunzun ko a gan shi ya dudunkule kaman abin nan me yake da suna kaman kudaje, baya taje shi, baya gyara shi.
Da sauransu. In kana da gashi, ka karrama wannan gashin, ka girmama shi, ka mutunta shi, ka gyara shi. Wanda shi ma na da cikin wasiyar manzo Allah da ya faɗa, wani za a gan shi duk zunzun ya yi tozo, gashin nasa ba kyan gani. Kuma ana duba, ya kamata mutane su fahimta, tara gashi ba haramun ba ne a musulunci. To amma tara gashin yana akwai abin da musulunci yana, akwai khalqiya, akwai khulqiya, ko kamar yadda mun faɗa, sunna khulqiya au khalqiya, sunna ta ɗabi'a ko ta halitta. Akwai wanda ɗabi'ar gari ce tara gashi, ko Larabawa ne misali a ce suna da gashi. Dan ka tara gashi, namiji da mace, wannan ba za a yi maka wani kallo ba. Ana barin halal don kunya. Ko amma ku ƙasar ku, garin ku, ba a san ku da tara gashi ba. Wai dan haramun ba ne dan ka tara gashin, a'a, asalin wanda suke tara gashin ana musu wani kallo ne na mutanen da ba na ƙwarai ba. To sai ka guji wannan dan ka zauna lafiya a wajen al'umma. Dan ka tara kuma ba wai haramun kai ba. Yawanci za ga ana aibantawa, za a ga wani kallo ake musu wanda ya tara gashi, saboda me? Ba ɗabi'ar mu bace, mu a ƙasar mu ba a saba da wannan ba. Yawanci wanda suke yan duniya ne misali ko, to sai ka nesanci yin wannan dan me? Kula da al'adarka. Ai al'adar ba ta saba musulunci ba. Akwai al'adar da ana iya tafiya da ita ta ƙasar ku ko ta garin ku in ba ta saba musulunci ba. Al'adu ne masu kyau, sai a ci gaba da yi a cikin musulunci, ma'ana a cikin gari ko a ƙasa. Sannan daga cikin wasu ɗabi'un za a ga su zani suke ɗaura ko kwarjalle da sauransu, su normal ne, ba komai ba ne. In ka zo kai a nan kuma kaga ai za a yi maka wani kallo ko. To sai ka kiyaye ɗabi'arka da al'adar ku wanda zai iya janyo maka wani abu. Kamar misali fitsari a tsaye ne yanzu, kaga wannan ba laifi ba ne, musamman wajen da ya zamto in ka yi fitsarin zai tsotse shi. Sannan sharaɗi na biyu, na farko, ya zamto inda za ka yi fitsarin kana yi yana gangarewa ko yana tsotsewa, baya tartatsi yana bata maka kafanka ko kayanka. Sharaɗi na biyu, ya zamto ba a ganin al'aurarka in ka ya tsaye. Akwai inda kai in kai a tsugunne za a ga al'aurarka, to kai a tsayen shi ya fi aula. Akwai inda kai in kai a tsugunnan shi ya fi dacewa, saboda me? In kai a tsaye ma'ana za a iya ganin al'aurar. Kuma ana duba me al'ummar da za ka yi wannan ɗin suna da ilimin abun za ka yi. In kai za a yi maka wani kallo a ce yana fitsari irin na kafirai da sauransu ko? To irin wannan sai ka nesanci wannan, ka kame, ba sai ka yi ba. Sai ka yi a tsugunnan yadda aka saba al'adanci, ba dole sai ka ɗabbaka waccan sunnan ba. Da yin sallah da takalmi, shi ma kaga ana sallah da takalmi ko, musamman lokacin da masallacin yake ba shimfiɗa, ƙasa ce, sai ka yi sallah da takalminka, ko wajen da yake ba shimfiɗa sai ka yi da shi. Amma nan ka shigo wannan takalmi nan masallaci ga tayi ga shimfiɗa ko, a ce wancan ku biyu yana da hankali ba ko kai ka ce sunna kake zafin kai ko ka ce ai na karanta a hadisi ana sallah da takalmi, bari in shigo masallacin da takalmi na. To kaga wannan ba za ka ɗabbaka wannan sunnan ba, saboda akwai shimfiɗa, akwai gyara da aka yi. Sannan kuma al'ummar da za ka yi din suna da ilimin haka? In ba su da ilimi, kame daga yi, sai ka koya musu sun fahimta tukuna, daga baya sai ka zo ka ɗabbaka wannan sunna ɗin a aikace. Ba a mutane a aikata wani abu a cikin mutane in ba su da ilimin abun, har sai an karantar da su daga baya, to sai a aikata wannan abu. Na ƙarshe, hadisi na ƙarshe da za mu tsaya duba da lokaci, shine wa qala sallallahu alaihi wasallam: salasun haqqun ala kulli muslimin. Abubuwa guda uku haƙƙi ne akan kowane musulmi da ya aikata su. Al-ghusl yawmal juma'a, wanka ranar juma'a, wannan haƙƙi ne akan musulmi. Wai ana nufin cewa ko da za ka yi sati guda ba ka yi wanka ba, alal aƙal ran juma'a da ya yi, saboda haka je idin sati za ka haɗu da mutane, kaka je kana wari, ka tsaftace jikinka ko duk ƙazantarka sati guda, ran juma'a dai ka yi wanka, kaka je masallaci ba ka yi wanka ba. To wannan aka ce abubuwa guda uku haƙƙi ne akan kowane musulmi ya yi wanka ran juma'a. Wasiwaku, da aswaki, a dinga yawan tsaftace haƙori, musamman waje ne da yake ana cin abinci, ana wai ana tattauna abinci, to wannan wanda ya mammakale shi yake haifar da wari mara daɗi. Shi yasa aka ce laula an ashuka ala ummati la amartuhum biswa inda kulli salatin aw inda kulli wudu'in. Manzala ce ba dan kan tsananta al'umma ta ba, da na umarce su da yin aswaki yayin kowace sallah, kowace alwala.
Wannan abu ne mai kyau, tsaftace haƙori, domin yawan magana da ake da yawan magana da ake, in mutum ya yi magana da yawa bakin sa yana iya canjawa. Da mai azumi zaga in abin nan ɗinsa abincin ya ƙone na cikinsa sai ya dinga fitar da wari mara daɗi. To shine aswak, shi ma yana daga cikin haƙƙi na kowane musulmi ya yawaita yin sa. Wa ɗibu da turare, a dinga sa turare, shi ma haƙƙi ne na musulmi, kaka zauna baka da shi, musamman wanda yake yawan jikinsa yana canjawa. To akwai abubuwan da ake ka dinga tsaftacewa, kana sa turare wanda zai hana jin wannan tashin jikin nan. Aibi ne a ji kana wannan tashi baka sa turare da sauransu. Wannan abubuwa guda uku yana da kyau a kula da su: yin wanka ranar Juma'a, da kuma yin aswaki akai-akai, da kuma sanya turare. Abu na ƙarshe, wa kana sallallahu alaihi wasallam yu'rafu bi rihi dibi idza aqbala. Annabi sallallahu ya kasance ana gane shi ne da ƙanshin turare in ya gabato, yana towa, ana jin ƙanshi za a san manzon Allah ya to sallallahu alaihi wasallam, saboda ƙanshi da kuma lura da jiki. Wannan yana daga cikin sunnarsa, kamar yadda muka faɗa dama shi kuma yana sa ƙanshi yake, amma duk da haka yana ƙara, kuma yana son ya ji abu mai ƙanshi yana burge shi. Abin da ya tsana a duniya shine mai ya ji abu mai wari ko abin da yake canjawa, baya son wani. In a waje ne ma sai ya daina zuwa wajen, in abu ne ma sai ya daina amfani da shi. Kamar yadda kissar da aka baya ko a cikin sura za mu zo za mu karanta insha Allah nan gaba, kissar matansa da suka bashi wannan itaciyar wacce yake shan zuma, ko ta dan sa masa wani abu, ta ce ta sa ai ta ji wani canji a tare da shi, kuma me ba tare da an ji yana baya so ya ji an ce an ji wani canji a tare da shi, sai ya daina shan zuma. Dalilin an ce ai yana ana dan ji wani tashi a tare da shi, me ka sha? Ko sai ya ce ai ya sha zuma ne, gashi gashi da sauransu, sai ya ce to ya daina shan wannan zuma. Wannan shine a taƙaice. Za mu ci gaba insha Allah, Allah kai mu sati mai zuwa a nazafatu wat tajammul, ɓangaren abin da ya shafi tsafta da ado a musulunci. Abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya ni da ku, wanda ne kuskure Allah ka yafe mana baki ɗaya. Marasa lafiyan mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗin su, Allah ka yaye musu, Allah ka sa ka fara ne. Mu da muke da lafiya Allah ka inganta lafiyar mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, idan mun mutu ka sa aljanna ce makoman mu baki ɗaya. Sannan hali da ake ciki na kuncin rayuwa da tsanani da yunwa da talauci da rashin tsaro, Allah ka mana ɗauki da taimako, ka fitar da mu, ka yaye mana bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.